Da wannan kuma kai tsaye bara mu je ga rahoton nan na kowane tsuntsu. Rahoton na kowane tsuntsu na wannan makon zai yi nazari ne akan tarihin akuya da kuma irin baiwar da Allah ya yi wa akuyar. Akuyar farko an tsince ta ne a cikin wani daji a yankin Gabas ta Tsakiya, tana ta gararan ba abinta a shekaru 11,000 da suka wuce. Daga baya ne kuma a karan farko aka gano cewa ita wannan akuya fa ba ta kama da namun daji, kuma za a iya killace ta a gida ba tare da ta yi wa mutane illa ba. To shine fa rahotanni suka tabbatar da cewa bayan shekara 1000 da gano akuya, sai aka fahimci cewa awakan na ta karuwa a cikin wannan daji a Gabas ta Tsakiyar. Aka kuma yarda cewa akuya ba ta cizo, ba ta kuma harbi, sannan ba ta yakushi kamar yadda kura ko kuma damusa suke yi. Daga nan ne wani ya sadaukar da ransa ya kama akuya ya kai ta gida ya kuma ɗaure ta a ƙasar Iran a shekaru 10,000 da suka wuce. Yana kuma ɗaure ta sai ya ga tana cin ciyawa da dusa. Daga nan ya tabbatar da cewa akuya ce ba kura ba. Shikenan fa sai akuya ta zamo dabbar gida. Kwamarar Mukutar Abdullahi Gadon Kaya masani ne akan al'adun Malam Bahaushe da zamantakewarsa, ya yi ƙarin bayani akan irin baiwar da Allah ya yi wa akuya makociyar su tinkiya.
Akuya ba ta da girma sosai, ba ta kai tinkiya girma ba, kuma tana da 'yan ƙahunhuna ƙaramaye ba su da tsaho, da kuma 'yar jela gajeriya haka. Wata baiwa da Allah ya yi wa akuya, dama suna da kofato, kofatansu ya rabu gida biyu. To idan suka taka guri, kofatansu ya fitar da wani ɗan ruwa-ruwa haka mai wari. To idan suna tafiya wani ya ɓatan dabo a cikin garke, to wannan ruwa-ruwan mai wari shi zai riga bi har ya je ya tarar da 'yan uwansa. Sannan suna da wani baiwa da Allah ya musu ta sanar da 'yan uwa a wani abu da suke shakkarsa. In suna shakkar wani abu, sai su buga kofatansu da ƙafar gaba, sai su sanar da 'yan uwansu cewa akwai wani abu da yake shirin faruwa. Idanun akuya ba su da hangen nesa sosai, sun fi dogara da kaifin shaƙar abubuwa da kuma tsananin saurare, su buɗe kunnuwansu suna sauraron abu. A ƙasar Hausa ana ba wa akuya suna dangane da yanayin kalar jikinsu. Akwai ɓalewa, ita ce baƙar akuya babu ko sofane a jikinta. Sannan akwai buzurwa, ita kuma akuya ce mai dogon gashi, ja ko baƙa. Sannan akwai akuyar da ake kira saiwa, ita kuma ita ce akuya mai launin jaja-jaja da farin gashi a haɗe. Akwai kuma akuyar da ake cewa sandar bagaruwa, ita kuma tana da jaja-jajen gashi da baƙi a haɗe. Sannan kuma akwai kyalla, ita ce mai launin gashi ja da fari a haɗe. Fitacciyar halayyar akuya da aka sani a gida ita ce ɓarna, tana da ɓarna, shi ya sa Hausawa suke mata kirari da akuya uwar ɓarna. Amma kuma tana da hankali a cikin dabbobi ba kamar tunkiya ba.